Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna murna da zuwa wannan sabon masallaci da aka buɗe na BUK New Site, wanda mai martaba Sarki Muhammadu Sanusi zo buɗe shi. Kuma sai muka ci karo da ainihin kasan yan jarida an sai gani suna son su magana, su albarkacin tufa albarkacin baki na game da abubuwan suke faruwa akan harkar karatu na jami'a. Magana gaskiya dai, issues na karatun jami'a issues ne wanda yake ya kamata mu malaman da suke karantarwa na jami'a na yan arewa su gane, su karatun tanisu, san cewa annabi ya faku. Mu zo mu tsaya mu san yadda za mu karatu, za mu sa yaran nan su karatun nan domin ci gaban su, ci gaban yaran mu da suke ainihin musamman yan arewacin Najeriya. Magana ta gaskiya, yau yawan yajin aiki da ake tafiya ba shine solution to our problem ba, saboda wannan abun da yake kawowa ma daƙile ma karatun yake asali, domin yara za ga duk yaron da ya shiga makaranta yana da time limit, lokacin da ya cancanta ce ya shiga, ya fara, ya gama. To yawancin karatukan da ake a Najeriya sai ga cewa yaro ya shiga ya fara karatu, ya san shigarsa amma bai san lokacin da zai fita ba. Wallahi wa rasul, ya kamata mu tsaya mu ji tsoron Allah, mu san cewar karatun nan, abin nan da muke karantar ɗaliban nan, amana ce Allah ya ba mu, kuma Allah ya sai tambaye mu ranar alkiyama, kamar yadda mai martaba sarki yayi a cikin hudubarsa yake cewa inna arnal amanati ala samawati wal ardi, cewar Allah ya ce ya bujiro da amana ga sammai da ƙasai da duwatsu, sai ba su karɓa ba, sai ɗan adam ya karɓa. Sai Allah ya yi describing ɗan adam akan cewa shi innahu kana zaluman jahula, shi mai jiwon jahilci ne ko mai yawan zalunci. To kaga ni zan iya ɓangaren da wannan maganar ta wannan ɓangaren cewar na alakanta wannan maganar ta wannan ɓangaren cewar hana yara karatu su gama karatu, su kara karatu akan lokaci, su gama akan lokaci, shi ma cin amana ne. Domin me? Domin yadda yaran da suke sos kuɗin makaranta, suke biyan kuɗin makaranta, ba mu sani ba. Ana cikin halin haƙula a kasan, kowa ya riga san halin da ake ciki. Yau a ce idan ɗanka ne ya zo zai fara karatu, kawai ka zo ka ce ka zo ka sa yajin aiki, kuna tunanin yajin aiki saboda biyan buƙatu naku na kanku, ba wai don biyan buƙatun ainihin al'umma ba, dan ci gaban al'umma. Yanzu ka duba su kudancin Najeriya haka suke yi. Yanzu gashi ita kanta ƙungiyar ma sun dai ce in daina magana akan ƙungiyar su, kuma bana magana akan ƙungiyar su. Amma kamar yadda na faɗa, matsayina na malami yake koyarwa a jami'a, dole mu faɗi ra'ayi na magana akan jami'a. Inda malami ne a jami'a, dole mu magana akan jami'a. Ɗalibai suna cikin halin haƙulai, dole a taimaka ɗalibai su karatu. Yanzu kaga daga cikin ɗaliban makarantun da suka balle ma, akwai makarantu da yawa sun balle daga ita ƙungiyar tasu. Musamman haka an sami ta samu kishiya CONUA, Congress of University Academics, wanda reshenta, cibiyarta yana Ile-Ife University, Obafemi Awolowo University Ile-Ife. Ba wani abu ne kuma ya jawo ba, zalunci da cin zarafi da ake yi da yawan tafiya yajin aiki, shi yasa wanda suka ɓallo suka ɓare cikin su, suke nasu ɓangaren, suka dan yara samu su gama karatu akan lokaci, a daina cece kuce, a daina irin wannan bata yara lokacin suna karatu. Zalunci ne, Allah sai ya tambaya. Wallahi, wallahi ina gaya musu, na ganin kamar da wasa. Duk wanda Allah ya ba amana, kana malamin jami'a, Allah ya baka amana, ka tsaya ka yi abin da ya kamata kai, kai abin da ya kamata yake ci halal ɗinka, ka yi abin da ya kamata yake ci haram. Wallahi Allah sai ya tambaye duk abin da mutum yake a ranar kiyama. Don me? Domin idan misali ka kaddara idan ɗanka ne ake bata masa lokaci, zaka ji daɗi? To saboda me ƴaƴan wani san ba mu amana ba za mu ba? Kuma ga daɗin da ƙara ma ga wannan abu kunya da ya faru ma, an binciko, an tozarto Boniface, wani Dr. Boniface da ya suke fasikanci da 'yan mata, da shi da wani lecturer da yake University Accra ta Ghana. Kaga duk wannan haka shi ba cin amana ne? Dan because ƴaƴan nan mu ɗauke su cewa ƙannan mu ne, ƴaƴan mu ne, ƴan uwan mu ne. Shine sai ga cewa ka riƙe amanar, amma an baka amana ka zo ka yi fasikanci da ɗalibarka, ɗaliba fa wanda ya kamata ta zama kamar ƴa a gare ka. Kuma babban abun mamaki, babban abun bakin cikin shine sai ga cewar baka taɓa jin wata ƙungiya ta unionism ta kowane irin ƙungiya ta tana yaƙi akan irin wannan abubuwa ba. Amma idan yaƙi ne akan ƙarin albashi, in yaƙi ne akan wani biyan buƙatar su, za ka sun shiga suna ta ɓata mutane lokaci, suna ta jan lokaci, suna yin abubuwan da bai kamata ba akan biyan buƙatar su. Amma ga abubuwan da ya kamata su tsaya su yi fighting, ba sa yi. So gaskiya magana, mu dai ba ruwanmu, mu dai dole mu faɗa. Allah yana gani, mu ba ma cikin wa'annan wanda suke da wannan tsarin. Tsarin mu na amana, muna riƙe da amana, muna zuwa makarantar ɗalibai daidai gwargwado, muna yin abin da ya kamata mu yi na aikin mu da muke aka ɗora mana nauyi da aka muka ɗauka. Kuma muna fatan Allah Ubangiji ya kare mu daga sharrin duk wani mai sharri. Kuma wannan fusga ce ta shedan, shedan ne zai fusgi mutum. Kuma abun ka san abun haushin ma, ba su so a gaya musu gaskiya, ba sa da a gaya musu gaskiya. Idan suna abu mara kyau, kace abin da suke ba kyau, ba su yi wani tunanin abu ba. Wallahi ba na manta lokacin da nake karatu na University of Nigeria suka za a ga malaman suna gaya mana cewa muna koya muku a Wannan PhD da kuma MSc da kuke yi, muna koya muku, kuma muna koya muku Christianity. Amma yanzu a cikin malamanmu da suke arewacin Najeriya, wani malami ka taba jin ya ce ina koya muku saboda ina koya muku, ina koya muku addinin musulunci? Ka taba jin malami ya faɗa haka? Ka taba ji? Kawai ku daga ɗalibai dai ga suna kusa da ni. Akwai wani wanda ya taba cewa a zan koya muku wannan course din kuma ina koya muku tarbiyya ta musulunci? To saboda sun ɗauki musulunci sun ajiye a gefe guda, sun ɗauki kuma ainihin koyarwa sun ɗauka ajiye. To saboda rashin sanin tarbiyya ta islamiyya da ba su da ita aksarin su, shi sa suke yin abin da suke yi mara kyau. Ka gane, duk mutumin da ke tarbiyya ta islamiyya, ka san cewa duk abin da kai Allah zai tambaye ka. To wallahi za ka cewa mutum yana yin abin da ya kamata domin ya tsira gaban Allah. Domin duk abin da kai, manzo Allah sai ya ga cikin Alƙur'ani cewa al-akillau ba'dukum da ba'dun adu illa muttaqin. A wannan rana za ga cewa abokan juna da suke tarayya suke mu'amala a duniya, za ga suna yi sun yi baran-baran, kowa yana fatan ina ma ɗaya ce yana inda rana take fitowa, ɗaya inda rana take faɗuwa, saboda ba su ga gaskiya juna ba, ba su ga junansu gaskiya ba. Idan kana yin abu mara kyau a matsayinka na malami a jami'a, ka kana yin abin da bai kamata ba, abokin aikin ka zai gaya ma wani abin da kake ba daidai ba ne ba. Wani shi ne masoyinka. Amma wanda zai gaya ma ya ce wani abin da kake, kana riƙe yara, kana son yara su samu kare ba, kana son yara to ni tsayan gaya ma wani magana. Ni da aka yi jaraba, idan yara ba su ce a course ina ba na jin daɗi. Duk jaraba da aka yi in ba a ci A a course ina ba, wallahi ba na jin daɗi. Amma zan ka sa cewa wai A ta Allah ce, B ta lecturer ce, grade fa A grade wai ta Allah na Allah ne, B na lecturer ne nasu na kansa, C na best student ne. Wa ya gaya maka wannan ba zalunci ba ne? In yaro ya ci ya cika ya cika ci, duk in yaro ya ci zan ba shi ɗin zubar ruwana. Saboda mu muna cikin ta'awunu alal birri wat taqwa, kamar yadda shi ma shi mai martaba sun Kano ya karanta mana a wannan hudubar da ku taimake ke ne a cikin bin Allah da kuma taimako da kuma bin da'a. Kada ku taimake ne a cikin barna. Gaskiya ɗalibai sai dai ku haƙuri, gaskiya ana zalunta ku, sai dai Allah ya saka muku kawai. Kuma ku ɓangaren ɗalibai, shawarar don baku, ku rinka kuma yin addu'a. Duk mutumin da ya riƙe ku, ku riƙe masa addu'a. Manzo Allah yana ce mana addu'a usayfu mu'min, addu'a ita ce wato ainihin takobin mumini. Duk mutumin da ya saka gaba kai masa addu'a, Allah zai karya shi. Lokacin muna undergraduate a Maiduguri University, wani malami ya zo ce min wai kai Umar, kana jin zaka ci course na? Na je course ɗin banza, me a cikin course naka? Da ya zo grading, aka zo aka tashi assessing, wallahi course ɗin da aka tashi assessing, Allah rufe idan saboda ƙarfin addu'a, eh na shi a course ɗin nasa. A suka dan je ne karatu a university, suka masters degree ina da ne course guda 16 ne, course guda 16, ina da S a course 13, ina da my least grade was C, ina da B a course guda biyu. Amma a nan gurin zaka zo kai suka zo biyu ke ka cewa yaro ka zo ko biyu ke ko any of the northern university, ka yaro yana karatu ka ce wai yana da shuwa assurance zai samu A. Ya kamata mu tsoron Allah, wallahi Allah sai ya tambaye mu wannan abun, wallahi Allah sai ya tambaye mu wannan. A nan nake cewa dan takaita saboda na zo da yaro, za mu koma gida. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.